Nasarawa a cikin 'yan dambe. Amma in mun ka zo fage.
Ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurmaɗa, inda aka taka dambe tsakanin aljanin Yayan Tarasa, aljanin Bakon Nasarawa da garkuwa Yayan Tarasa. Aljanin Bakon Nasarawa shine mai dada mai bulu yin gajeren wando, garkuwa Yayan Tarasa shi da safa a ƙafa da sarƙa a wuya. Kamar yadda kuke gani, ga aljanin Bakon Nasarawa na inda yake ta kai farmaki ga garkuwan Yayan Tarasa, amma garkuwan Yayan Tarasa na ta kauce ma wannan farmaki da aljanin Bakon Nasarawa ke kawo masa. Daga farko kuma daga baya kuma kuna gani ga yanan shi garkuwan Yayan Tarasa ya farmaki aljanin Bakon Nasarawa, ina aljanin Bakon Nasarawa shi ma ya ƙoƙarin kaucewa. Ga nan an sake dawowa tsakiyar fili inda ake fafatawa. Aljanin Bakon Nasarawa, aljanin Bakon Nasarawa na shafa inda yake ƙoƙari ya samu sa'a duk ƙanƙantar ta wanda zai farmaki garkuwar Yayan Tarasa, sai dai garkuwar Yayan Tarasa ya tsare gidansa. Aljanin Bakon Nasarawa ya saci garkuwar Yayan Tarasa, amma kuma bai samu sa'a bayan da garkuwar Yayan yake tsaye yana kallon sa. Kamar da kuka sani, wannan dambe an fafata ta ne jiya inda aka yi ta babu kisa, amma ga alama ga nan yadda damben take nema ta zafi a yau. Aljanin Bakon Nasarawa ya yi haƙarƙari ga garkuwar Yayan Tarasa. Garkuwar Yayan Tarasa ga nan dai, aljanin Bakon Nasarawa rake a hannun kari na garkuwar Yayan Tarasa, inda ake kallon kallo, kowa na ja baya, kowa na ƙoƙarin ganin ta za a iya farmaki ɗan uwansa. Aljanin Bakon Nasarawa, aljanin Bakon Nasarawa, garkuwa ya farmaki aljanin Bakon Nasarawa. Aljanin Bakon Nasarawa, Allah taimake sa, ya yi ƙoƙarin kare kansa a wannan farmaki da garkuwa ya Tarasa. A jana kuma garkuwa ya ƙara kawo farmaki a wajen aljanin Bakon Nasarawa. Yayan Tarasa, aljanin Bakon Nasarawa. Aljanin Bakon, a wanda kuke gani, ga garkuwar Yaya nan dai ya taho ba aljanin Bakon Nasarawa haƙuri bisa ga riƙe masa suma da ya yi. Akan hakan ya saba ma hukunci na tsarin dokar dambe, inda 'yan uwansa Gurmaɗa ma suka taho kamar irin su Bakon Uce gana suna ba shi aljanin Bakon Nasarawa haƙuri bisa ga wannan kuskure da garkuwar Yayan Tarasa ya aiwatar a kansa. To ga an sha ruwa, an dawo turmi na biyu da garkuwar Yayan Tarasa da aljanin Bakon Nasarawa, wanda suka tsaya suna jiran ba da dama ta alkalin wasa domin su fafata wannan turmi na biyu da aka dawo. Alkalin wasan da ya ba da dama akan a cigaba da fafata turmi na biyu na wannan wasa da aka dawo, inda alkalin wasa ya tsaya ya faɗa ga garkuwar Yayan Tarasa akan kuskuren da ya na riƙe masa gashi a turmin farko da aka fafata. To amma yanzu ga yana an dawo turmi na biyu, inda har yanzu babu wanda ya kai wannan uwansa noshi. Garkuwar Yayan Tarasa da Bakon Nasarawa, ga yanan dai yanzu haka har yanzu babu wani motsi wanda ɗaya daga cikin su yayi na kai farmaki wa ɗan uwansa tsakanin shi garkuwar Yayan Tarasa da aljanin Bakon Nasarawa. Aljanin Bakon Nasarawa yana ta ƙoƙari ta wata hanya ce zai farmaki shi garkuwar Yayan Tarasa. To.
Har yanzu da a cikin turmi na biyu da aka dawo, babu wani wanda ya kama wani farmaki tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa da Garkuwan Yayan Tarasa. Aljanin Bahagon Nasarawa ya farmaki Garkuwan Yayan Tarasa, amma Garkuwa shi ma ya maido farmaki wanda aljanin Bahagon Nasarawa ya masa. A yanzu haka ga yana ana kallon kallo tsakanin shi Garkuwan Yayan Tarasa da aljanin Bahagon Nasarawa.
Ana cikin turmi na biyu. Ya fa tsawo ya zo ɗaya. Yaya Bahagon Nasarawa.
Ana dai kan tsaka da fafatawa cikin wannan dambe da aka dawo turmi na biyu, wanda har yanzu shi alƙalin wasa bai ba da dama akan a koma a sake shan ruwa ba. Amma dai ga nan aljanin Garkuwa ya farmaki aljanin Bahagon Nasarawa, inda ya kusa kai sa bakin buhu, amma dai ga nan alƙalin wasa ya maido su fili tsakiya, inda alƙalin wasa yake ƙoƙarin cewa wannan wasa ya yi haka nan, a bari haka, a daina sa baki ɗaya, inda shi aljanin Bahagon Nasarawa yake so a bari a cika wannan turmi na uku. To, alƙalin wasa dai ya bar su akan. Oroso babban laya. Kubi tashe.
Ara da maganin mai ƙarfi.
Gilas take sawa mutane.
Kai ma da ka haɗa ma ka gane.
Kake haihuwa. Na ce kake haihuwa.
Jiniyo, Jiniyo. To da alama dai wata gardama ta ƙare. Kamar yadda aka sha, aka fafata jiya, aka dinga gumurzu tsakanin Junior Ramadan da Garkuwar Dutse. Takaddama dai ta ƙare yau, ga damben nan an taka tsakanin Junior Ramadan daga ɓangaren Jamus da Garkuwar Dutse daga ɓangaren Kudu, inda Junior Ramadan shine mai gajeren wando blue da gashi a kai. Garkuwar Dutse yana da safa da baƙin gajeren wando. Kamar yadda kuke gani, ga yana an taka dambe, amma har yanzu babu wani wanda ya kai wani hari daga nan ciki. Junior Ramadan, Garkuwar Dutse.
Baba, baba, 5,000. 5,000, baba.
Ramadan, Junior Ramadan, Garkuwan Dutse, an yi tare. Junior, Garkuwan Dutse, Junior Ramadan, Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse, Junior Ramadan, Junior Ramadan, Garkuwan Dutse. Garkuwan Dutse, Junior Ramadan, Garkuwan Dutse, Junior Ramadan.
Ana ta bakan dambe dai, ana ta yi, ana ta gumurzu kamar da kuke gani yanzu haka.
Buɗe mai wuta.
Ya ne wai?
Wani ya ce rinsu da bai. Money don enter.
Cak yake fa.
Junior Ramadan.
Mata.
Ko ɗazu abin da